Ranka ya daɗe, in Allah ya taimaka ka kai nasara a kakar zaɓe ta 2027, wani buri kake da shi ga jihar Kano?
Burin da muke da shi shine in mun zo, tsare-tsare da ginshiƙai da aka kafa na ci gaban gwamnati da ci gaban al'ummar jihar Kano da al'umman jihar Kano a ƙananan hukumomi da cikin mazaɓunmu da cikin birnin Kano da al'ummar mutane Kano da kasuwancinmu da kasuwanninmu, so muke duka mu zo mu dawo da wannan alƙibla, mu dawo da kallonmu akan waɗannan gurare, kuma mu gina kan inda aka tsaya. Lalle mu farfaɗo da harkokinmu na kasuwa, mu farfaɗo da harkokin ilimi, mu farfaɗo da harkokin samar da abubuwa na more rayuwa da cin moriyar rayuwa. Su ne hanyoyi daga ƙaramar hukuma zuwa ƙaramar hukuma, daga cikin ƙananan hukumomi zuwa cikin mazaɓu, daga birnin Kano hedikwatar jihar Kano zuwa cikin ƙananan hukumominmu. Samar da wutar lantarki, a samar wa da yara kafofi na tafiya makaranta, a ba su scholarship su tafi su yi karatu.
To masu kallo, barkanmu da dawowa. Kamar yadda na faɗa, mun je mu dan sha ruwa, don haka yanzu za mu ci gaba da tattaunawa da His Excellency Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo. Ranka ya daɗe, in Allah ya taimaka ka kai nasara a kakar zaɓe ta 2027, wani buri kake da shi ga jihar Kano?
To alhamdulillah, burina ga al'ummar jihar Kano da wannan jiha tamu mai albarka, idan Allah cikin ikonsa ya ba mu gwamnati a kakar zaɓe mai zuwa 2027, burinmu shine dawo da Kano kan tafarkinta, dawo da Kano kan ƙadaminta, dawo da Kano kan wato daraja da ɗaukakarta. Gwamnati da muka yi a baya, na zama kusa da gwamna ƙwarai da gaske. A matsayina na kwamishina mai kula da harkokin gwamnati kuma a gidan gwamnati. Na zama na da kusanci da mai girma gwamnan jihar Kano, jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya na duniya, ɗan takararmu na mataimakin shugaban ƙasa a jam'iyyar NDC a kakar zaɓe mai zuwa, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Mun zauna da shi, mun yi zaman almajircin siyasa, mun yi zaman almajircin tafiyar da gwamnati, kuma ko shakka babu mun koyi abubuwa da yawa, mun ga abubuwa da yawa. Burinmu shine matakai da harsasai da ya sa Kano a kai, to mu ɗora a kai. A fannin ilimi, a fannin bunƙasa rayuwar matasa, a fannin horar da matasa da sama musu sana'un da za su yi, a fannin ciyar da jihar gaba ta hanyar samar da kayayyaki na more rayuwa da ingantuwar rayuwa, ɓangaren kafa makarantu na firamare, inganta makarantu na sakandare, yawaita ko haɓaka makarantunmu na gaba da sakandare, da samar da dama da kafofi wa matasanmu su tafi su yi karatu a cikin gida da waje, su tafi su yi sana'a a birni da karkara, bunƙasa harkokinmu na noma ta hanyar samar da makarantu ko cibiyoyin horo da horarwa na harkokin aikin noma fanni-fanni. In ka kalli ɓangaren harkar noma, a gwamnatin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da ta gabata, an buɗe ɓangaren kiwon kaji, harkar kiwon kifi, harkar renon shanu, shanun ci da shanun noma, harkar haɓaka yawan nono da ake samu daga shanu, harkar renon bishiyoyi, harkar shi kansa noman, noman na me Kowane sashi na Kano akwai abin da wato suke da wato fiko a kan sauran sassa wajen nomansa. Wani gurin auduga ce, wani gurin masara ce, wani gurin gero ne, wani gurin dankali ne, wani gurin gurjiya ce, wani gurin kaza ne, ko riɗi ko rake ko abubuwa daban-daban. Ko wanda Allah ya hore wa gurinsu rogo. Yanzu ka je ƙasar Gwarzo, maganar rogo, kowa ya san Gwarzo da rogo da shauransu da shauransu. To in ka tafi gurare da yawa, in ka tafi wajen rogo, maganar rake, suna da ƙasa mai kyau kuma ana noman rake a cikin ƙasar ana. In ka tafi wajen Doguwa, Tudun Wada, masara ba magana. Gurare daban-daban kowa yana da to duka irin waɗannan abubuwan. Ɓangaren harkar lafiya, mu bunƙasa shi, a kai harkoki ko kuma wato cibiyoyin kula da lafiya kurkusa da mutane, a samar da magunguna, a samar da ma'aikata masu cikakken horo, a kuma samar da masu sa ido da bin sawun duk abin da aka ce a yi da wanda ake yi. Ɓangaren ilimi, faɗinsa ya kai yawa kuma lalacewar ta kai matuƙa. An zo an kafa wai abin nan, an zo a wannan gwamnatin an ce an yi shela ta dokar ta ɓaci a wannan ɓangare.
Na ilimi.
To har yanzu yana nan a ɓace, kuma ba wani ita dokar ta ɓacin tun da aka yi ta kamar ma guɗa ake wa lalacewar harkokin ilimin a Kano. To burin da muke da shi shine in mun zo, tsare-tsare da ginshiƙai da aka kafa na ci gaban gwamnati da ci gaban al'ummar jihar Kano da al'umman jihar Kano a ƙananan hukumomi da cikin mazaɓunmu da cikin birnin Kano da al'ummar mutane Kano da kasuwancinmu da kasuwanninmu, so muke duka mu zo mu dawo da wannan alƙibla, mu dawo da kallonmu akan waɗannan gurare, kuma mu gina kan inda aka tsaya. Lalle mu farfaɗo da harkokinmu na kasuwa, mu farfaɗo da harkokin ilimi, mu farfaɗo da harkokin samar da abubuwa na more rayuwa da cin moriyar rayuwa. Su ne hanyoyi daga ƙaramar hukuma zuwa ƙaramar hukuma, daga cikin ƙananan hukumomi zuwa cikin mazaɓu, daga birnin Kano hedikwatar jihar Kano zuwa cikin ƙananan hukumominmu. Samar da wutan lantarki, a samar wa da yara kafofi na tafiya makaranta, a ba su scholarship su tafi su yi karatu, kuma a ɗore a kar a yi a tsaya a tafiyar ƙadangare sirr kuma ya tsaya ya ta jinjina wa kansa, ya ta gode wa kansa, har ma a manta da me aka baro a baya. Irin yadda wannan gwamnatin take tafiya. Burinmu shine duk mu zo mu dawo da waɗannan kuma mu ɗora a kan abin da za mu fito da shi na manifesto ko kuma blueprint mu na wannan tafiyar da muke ta fafutuka da neman shugabanci ko gwamnatin jihar Kano. Daga cikin manya-manyan abubuwan da suka fi damun al'ummar jihar Kano yanzu, akwai maganar tsaro. Wancan abubuwa da muke ta magana, mun yarda cewa in ka haɗa su jimlatan za su ba da tasiri mai yawa wajen rage matsalolin tsaro a jihar Kano. Domin rashin sana'a, rashin karatu, rashin abin yi yana taimakawa yara ko don abin da za su sa a cikinsu su fita su shiga wasu abubuwa na babu gaira ba dalili. Kuma wannan ya sabbaba kashe-kashe na ba gaira ba dalili. Za mu yi ƙoƙarin samar da tsaro a wannan jiha, ingantaccen tsaro da kuma ingantaccen tsari na ba da ruwan sha a wannan jiha tamu mai albarka. Wannan magana ta tsaro da nake ko kuma maganar ruwan shan da nake yanzu haka, birnin Kano da kewaye, ƙananan hukumomin nan takwas, duk inda za ka fara da su za ka fara, su ne dai hedikwatar jihar. To su kansu ba ruwa. Wa yake zancen wanda ke Doguwa ko wanda yake Tudun Wada ko wanda yake Tsanyawa ko wanda yake Ajingi ko Takai ko nan cikin ƙwaryar birnin Kano babu ruwan sha. To haka kuma rashin tsaron a nan ya yi katutu.
Cikin gari.
Yanzu ko bai fi 'yan sati guda ba ake gaya mun cewa a no man's land kurum No man's land, kotunan da suke no man's land, akwai wato shari'u na mutane da suka kashe mutane ba gaira ba dalili, homicide cases guda 34 cikin wata 2, na babu gaira ba dalili. To wannan baka je sauran cibiyoyin shari'a na jihar Inda za ka tara daga jin zuwa yanzu, to magana ake ta ɗaruruwan mutane da suka ransu ya salwanta ko aka salwantar da ransu babu gaira ba dalili.
Kotuna ɗaya ne wannan.
Haka wannan gurare ne da suke buƙatar kulawa, kuma muke da tsare-tsare na mai da hankali mu tabbata cewa an samar da tsaro gwargwadon iko, kuma duk matakin da za mu ɗauka mun ɗauka, kuma ba zancen waye a cikin me. Duk wanda muka samu da laifi, ba shakka doka za ta bi ta kansa, za ta yi aiki a kansa.